نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi Eslo Dala yin GRA, domin ci gaba da karatu a wannan littafi da muke gabatarwa na Sunanun Nasa'i, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala a satin da ya gabata mun tsaya ne akan babi na 74. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na 75, babi da ke magana akan babu gaslil wajhi, babi da dai magana akan wanke fuska. Mun ɗauko bayani, mun ji yadda alola yake da yadda ake wato ainihin shekaruwa a hanci a face a sunna bisa koyarwa da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatun daga yadda muka tsaya. Ga wayanda suke yin tambaya akan ranakun da muke gabatar da karatu, karatuttuka da muke gabatarwa a masallatayya kaman guda uku. Masallaci na farko shine wannan masallaci namu mai albarka. Muna gabatar da karatu ne a bayan sallan asubahi a ranar Alhamis. Muna yin littafi mai taken Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a ranar Juma'a muna yin karatu cikin littafin Sunan Nasa'i, wannan littafi kenan na Imamun Nasa'i rahimahullah. A ranar Talata wancan masallaci na masallacin Juma'a muna yin littafi na Usulus Sunna. Wannan littafi na Usulus Sunna wallafan babban malami a Sheikhul Allama Imam Ahli Sunnah wal Jama'a Ahmad bin Hanbal kenan. Sannan kuma a ranar Asabar tsakanin magariba da isha'i a can masallacin Dr. Tauhidi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, muna gabatar da karatu na littafin Aqidatut Tauhid cikin hikima na Allah subhanahu wataala. So yana su ne ranakun karatuttuka da muke yi. Sai kuma Asabar da Lahadi, kamar ranar Lahadi mukan haska karatu na littafi da muke gabatarwa a can makarantarmu na Aljamil International Academy, Aljamil Islamic Center kenan. Mukan gabatar da karatu a littafi na wato ainihin Mukhtasar fi Aqidar Islamiyya. A wani lokaci mu haska karatu na nahwu, wani lokaci mukan haska Sunan Tirmidhi karatu, saboda a cikin makaranta mukan yi karatu na Sunan Tirmidhi, to mukan haska wannan karatun Sunan Tirmidhi. Kazalika a wasu lokuta mukan haska Ishmawi ma, akwai littafin Ishmawi da muke yi, mukan haska wannan domin fa'ida wanda mutane za su iya ɗauka ya amfana lil jami'i insha Allah.
So wannan su ne karatuttuka wanda muke gabatarwa wanda ake iya haskawa, sai kuma wato ainihin raddi da kuma lakcoci waɗanda idan sun taso dama mukan gabatar da su. Wannan ala kulli halin a kowane irin lokaci ne yana abin ya taso mukan yi shi insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. So wannan shi ne. Malam ya ce babu gaslil wajhi, babi da dai yi magana akan yadda ake wanke fuska. Babi da dai magana akan yadda ake wanke fuska. Hadisi na 92 kenan. Malam ya ce akhbarana Qutayba قال حدثنا أبو أوانة عن خالد بن القمة عن عبد خير قال يتي أتينا علي بن أبي طالب رضي الله عنه. عبد خير يتي منذ وجن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وقد صلى فدعا بطهور. Muka samu a lokacin Ali ibn Abi Talib a lokacin yayi sallah, sai umurni, ya riga yayi sallah, mu kuma mun zo wajensa, sai umurni da a kawo masa ƙwaryan alola. Ina fata an gane. Fa qulna, sai muka ce ma yasna'u bihi, bai dai da ƙwaryan alola bayan yanzu yayi sallah. Wa qad salla ma yurid, ya ce suka ce wa qad salla ma yuridu illa liyu'allimana, suka ce hakika fa ya riga yayi sallah. To abin da muke tunani shine babu shakka yayi umarni ne da a kawo ruwan alola domin ya koya mana yadda ake alola. Fa utiya bi ina'in, sai aka zo masa da ƙwaryan alola, fihi ma'un wa tastin, a cikinsa akwai ruwa a cikin ƙwaryan alolan irin na ƙarfe. Fa afraga min al-ina'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karkatar da wannan ƙwaryan alola ala yadayhi, a hannunsa. Ali ibn Abi Talib kai ya karkatar da ƙwaryan wannan alola a hannunsa. Fa gasalaha salasan, ya wanke hannunsa sau uku. Summa tamadmada, sai ya kurkura bakinsa. Wastanshaqa, ya sheka ruwa a hanci salasan sau uku. Min al-kaffi alladhi ya'khudhu bihi al-ma, daga kamfata ɗaya ya iba. Yadda ya zo a sunna na Annabi Muhammad wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shine kamfata ɗaya, ba a raba tsakanin sheka ruwa hanci da mene da kurkuran baki. Kamfata ɗaya idan kai sai ka zuba ruwan a bakinka, an gane? In ka zuba a bakinka sai abin da ya rage wanda ka saba a baki ka rage ka sa a hancinka, sai ka face da mene? Da hannun hagu, ba da hannun dama ba. Mun karanta wancan satin abin da ya zo a sunna na Annabi Muhammad wanda ya fi shi ne mene? A face da hannu mene? Da hannun hagu. Sannan kan fata ɗaya da ya haka, min al-kaffi alladhi ya'khudhu bihi al-ma, daga kamfata ɗaya da ya eba ya saka a bakinsa ya zuba a hanci ya face da hagu. Summa gasala wajhahu, sannan sai ya wanke fuskansa salasan sau uku. Wa gasala yadahu al-yumna, sai wanke hannunsa na dama. Wa yadahu al-shimal, sai wanke hannunsa na hagu salasan shi ma sau uku. To shine malamai suke yin saɓani akan wajen wanke hannu yaya zaka yi. Idan ka riga ka zo wajen alola, lokacin da ka wanke hannunka daga nan kan yatsu zuwa ina? Zuwa idan hannu ko? To lokacin da ka zo wanke almirfaq, da ka wanke da kaman daga nan zuwa nan, shine sai wasu malamai suka ce eh to da ka wanke kaman daga nan zuwa nan. Amma wasu malamai suka ce a'a, abin da zaka yi shine an ce hannu, ai ba daga nan zuwa nan ne kawai hannu ya kare ba. Saboda yayin da ka zo wankewa, duk da ka wanke mene? Tafinka da farko, to in ka zo wanke hannu ka wanke daga nan zuwa ina? Zuwa ƙarshen yatsu, shine hannu. Ina fata kun fahimta ai. To kuma ni wannan ita ce fahimta ta. In ka tashi wanke hannu bayan ka wanke mene? Tafin hannu din, idan ka tashi wankewa ka wanke tun daga nan har zuwa ƙarshen me? Ƙarshen yatsu, saboda hannu aka ce. Ni fahimta ta kenan. Ba fa ana cewa akan cewa in ka wanke zuwa nan bai yi ba, saboda ai zai haɗu da wanke wancan ruwa. Ka gan ka haɗa su ya zama nawa? Ya zama hannun gaba ɗaya. Saboda wannan mas'ala ce fiqhiyya, Ba a saɓani a yi zage-zage a kansa, ba a saɓani a yi jijiyan wuya a kai. Za ka samu matsala ce fara'iyya, za ka samu wani malami ya tafi akan kaza, wani malami ya tafi akan kaza, to kowa yana ishihadi ne gwargwadon fahimtarsa. An gane wannan? Yawa. So saboda haka ni dai fahimta ta shine ka wanke kamar daga nan zuwa ina? Zuwa ƙarshen yazo. Kuma wannan shine fahimtar Imam Al-Albani rahimahullah, Muhammad Nasiruddin Albani kenan. Wannan fahimtar sa kenan. An ji wannan? Yace wa masaha bi ra'sihi marratan, sai ya shafi kayinsa so ɗaya. To yadda ake shafan kayi, kaga idan mutum ya tashi shafan kayinsa, kaga idan ka ɗebi ruwan, ka ɗebi ruwa sai kai haka, shafa ɗaya ne. Sai in ka ɗauka daga matsaran gashin ka nan, daga nan matsaran gashi, in ka shafa haka sai ka kai ƙarshen gashin kanka, ƙarshen ƙeyanka, sai ka kai ƙarshen ƙeya, sai ka dawo da shi haka. An gane? Ka dawo da shi zuwa inda ka ɗauka. An fahimta? To wa'annan yatsun za mu zo mu karanta hadisin da yake gaba, inda ya yi magana kan cewa manzon sallama ya sanya as-sabbaha. An gane? As-sabbaha an sa ta a cikin mene? A cikin kunne. Sai ka ɗauki wa'annan yatsun sai ka sa su a kunne, da shafa da eba ruwa ɗaya, sai ka sa wannan a cikin kunnen ka haka. An gane? Sai ka kewaye cikin kunnuwan nan, wannan ramin kunnen, sai ka kewaya su da wannan haka. Ka kewaya su haka. Wannan babban yatsan shine sai manzo Allah sai ya dawo da shi ta bayan hannunsa haka. Da babban yatsa ya shafa bayan kunne. Za mu zo mu karanta a gaba. Da babban yatsa sai ya shafa mene? Shi sai ya shafa bayan kunnensa. To shikenan ka gama kenan. Shi da shafan kunne da shafan kayi e ba ruwa ɗaya ake musu. Sai a shafa, ba cewa kai ka wanke ba, ba ka ɗauko butan ka zuba a kanka ba. A'a, cewa aka yi ka shafa. Kar ka damu ai bai ji ruwa ba. A'a, tsaya inda aka umarce ka. Waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Al-aslu fi dini at-tawaqquf. Asali a addinin musulunci at-tawaqquf, tsayuwa ake yi, ba a ƙari. In ka ƙara ka zamo ɗan bid'a. An ji wannan? Yawa, kana ƙarawa ka zamo ɗan bid'a. Kana ƙarawa ka zamo ɗan bid'a. Allah ya sa mu dace. Kun fahimci wannan? Wannan kenan. So saboda haka shine sai ya ce summa gasala rijlahu al-yumna, sai ya wanke kafansa na dama salasan sau uku. Kafan dama lokacin da kake wankewa, ka zuba ka wanke, kana sa kuma yatsan hannunka, wannan karamar yatsan kana sa ta a cikin me? A cikin yatsun kafanka, kana goggogewa, haka ake yi. An gane? Ga hadisi Abu Dawud, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. An ji wannan? Salasan shi ma sau uku ya wanke kafan. Kaga akwai bukatan alola a koya mana yadda annabi yayi alolansa kenan. Haka ne? Wannan kenan. Yace wato ainihin summa qala, sai ya ce bayan ya gama haka, kaga ya wanke ko ina ai yanzu, sai ya ce man sarrahu, duk wanda yake faranta masa rai, duk wanda yake so ya shiga cikin farin cikin da ay ya'lama wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda yake faranta masa rai ya koyi alola irin yadda annabi yayi. Kaji maganan. Duk wanda yake faranta masa rai ya koyi alola irin yadda annabi yayi, ya ce fa huwa hadha, to ga alolan annabi nan sallallahu alaihi wasallam. To yan shi'a, yan shi'a bakar tafiya, bakar aniya, bakin zuciya, bakin kaya. Yan shi'a ga Ali ibn Abi Talib yana koyar da alolan annabi yadda annabi yayi, har ya ce duk wanda yake faranta masa rai ya koyi alola kamar yadda annabi yayi, ya ce ga alolan annabi. Amma yau ƴan shi'a ba irin alolan Ali ibn Abi Talib suke yi ba. Dan shi'a ne dai tashi maka alola malam, idan ya zo ka samu tantirin jahilin cikin su, sai kaga in ya zo mene, idan ya riga ya wanke hannu haka, saboda wai ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum Wa arjulakum ila alka'abain. To ko ka san famsahu bi ru'usikum, in suka zo suka wanke hannu haka, yawa, in ya wanke hannu ya zuba ruwa a baki, mai hankali kenan. Wasu ma ba sa yin kurkuren baki, wasu ba sa sheka ruwa hanci, saboda ayan Qur'ani ba ta ce haka ba. Yawa, to in ya zo shafa hannu fa sai kaga ya haka, sai kaga ya haka. Haka suke yi, jahilai kenan wasu daga cikin su. Wasu masu ilimin kuma daga cikin su zai wanke hannu, kun gane? Zai wanke hannu, in ya zo zai shafa kayi, in ya shafa kayi to in ya zo kafa ma shafawa dai, sai ya hada wai famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, a'a, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum wa arjulakum ila alka'bai. Yawa, sai ya shafa mene, sun ya zo sai kama kan kafarsa sai haka, sai kama hagu ma sai haka, shikenan sai ya tashi. Ai kaga gani malam kai. Yawa, to haka suke. Yawa, alolan annabi daban, nasu daban. Shi yasa kaga da aqidan Tijjaniya da aqidan Shi'a, musulunci daban, Tijjaniya daban, Shi'a daban. Haka abin yake. Sadakan da kai musulunci wallahi idan ba sunna kai ba, wallahi wuta da ka tafi. Ka san wannan. Wallahi wuta da ka tafi wallahi. Wallahi idan baka kama hanyar sunna ba, wallahi ka kama hanyar bata. Ka kama hanyar bata. Saboda haka ka gani kenan yanzu ga yadda Ali ibn Abi Talib ya koyar da alolansa, amma ba haka suke yi ba yan Shi'a. Yawa, za mu zo za ku ji ƙaryan da suka yi wa Nana Aisha, kuma za mu warware shubuhansu akan ƙaryan. Za mu warware shubuhan Nana Aisha. Duk wanda ya zage ta kafiri ne, wallahi arni ne. Duk wanda ya zage Nana Aisha, wallahi tallahi kafiri ne. Saboda ƙaryata zagin Nana Aisha ƙaryata ayin Qur'ani ne. Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi Muhammad iyayenmu ne duka. Kowa da ka gani na da uwa uku ne a duniyar nan. Wanda ta yi sanadin zuwan kakan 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 ka duniya ita ce Nana Hawwa'u, mahaifiyar kowa. Sannan ma ne mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka, sai mahaifiyar da ta fi mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka, ita ce matar Annabi. Matan Annabi dukkaninsu Qur'ani ya ce wa azwajuhum ummahatuhum, saboda darajar su Allah ya ce la yuhillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Allah ya ce dukkaninsu cikin matan nan, Allah ya ce duk suna ƙaunar ka yanzu, ba shi halatta ka rabu da ɗaya a cikin su, su ne matanka a nan duniya, kuma an je aljanna su ne matanka. Sai ya samu wani bagidaje ba kauye dan Shi'a wanda Allah ya tsine masa albarka, yazo yana zagin wa, yana zagin Nana Aisha, yana zagin Nana Hafsa. Duk matan Annabi nan kusan suna zagin su. Ni na kasa gane wani irin addini ne a ce wai addini wai ba zai tsaya ba sai ka zagi wani. Wani irin addini ne addini Shi'a? Shi'a wani irin addini kuke yi ne? Addinin su ba su baya tsayuwa sai ka zagi wani. Su addinin Shi'a ba za ka zamo cikakken mai addinin ba sai ka zagi Muawiya. Shi ba Muawiya tilka ummatu ne karkala da malam. Ya fa zauna gaban Annabi ya rubuta Qur'ani. Mutum ya mutu shekara sama da shekara 1400 da ɗori, kai ka zo kana ta hauka. Shi ya riga in kuskure yayi ma fa yayi aiki mai kyau, Allah madaukakin sarki zai yafi masa je aljanna. Allah bai gaya mana akan su. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gillan. Abinda ke zuciyar yan Shi'a kenan. Yan Shi'a zuciyarsu akwai gilli. Shi yasa ka kiyayi Allah ya raba ka, Allah ya tsare ka da addinin Shi'a. Shi'a musiba ce, Shi'a bala'i ne da kake kallanta. Wallahi duk wanda ya mutu yana addinin Shi'a gangariya garai garai, wallahi talla zai wuya je aljanna in dai yana sane wallahi yake yin ta. Saboda addinin Annabi Muhammad yayi gabar, addinin Shi'a yayi yamma. Abin da ya hada addinin Annabi Muhammad da addinin Shi'a. Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. An ji wannan? To saboda haka ƴan Shi'a, wai shin kun raina Ali ibn Abi Talib ne ya saka ba ku ɗauki irin alolansa kuke yi ba ko yaya? Ga hadisi ingantacce nan cikin sunan Abu Dawud, Ali ibn Abi Talib ne yake koya wa mutane yadda za su yi alola irin na Annabi.
Amma kun ajiye irin alolan annabi kuna yin yadda kuka ga dama. Saboda addinin dama addinin da Yahudanci ɗaya ne. Ai in kana so ka gane addinin Shi'a da addinin Yahudanci abu ɗaya ne, ka je ka kalli yadda aka yi bisan ƴaƴan Zakzaky lokacin da ƴaƴansa aka kashe su. Ka je ka kalla ka gani head to head yadda ake yin bison arna a coci, haka aka bisa da ƴaƴan shi. Kuma manzo Allah ya ga mana man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yayi kama da wasu yana tare da su, haka manzo Allah ya faɗa. Saboda ƴan Shi'a suna tare da Yahudawa, ƴan Shi'a suna tare da Kristoci. Yawa, shi yasa Kristoci idan dai addini a ƙasa, in dai addini yana hannun ƴan Shi'a ne, to Kristoci ba su da matsala su. A ba su da matsala su, saboda abin duk ɗaya ne. Eh, duka ɗaya ne. Duka ɗaya ne. Allah ka shiryar da mu. Yawa, Allah ka raba mu da son zuciya. To wannan kenan. Saboda haka Ali ibn Abi Talib ya ce duk wanda yake so ya ga wato ainihin alula irin na annabi, to ya kalli wannan. Wannan hadisi na Abu Dawud, hadisi na 1011, yana na Sunan Tirmidhi hadisi na 49. Babi na 76, babu adadi ghaslil wajhi, babi da dai magana akan adadin wanke fuska. Akhbarana Suwaid ibn Nasr qala anba'ana Abdullah wa huwa ibn Mubarak an Shu'bata al-Malik bin Urtufata an Malik bin Urfuta an Abdi Khair an Ali radiyallahu anhu qala annahu utiya bi kursiyyin. Yace hakika an zo wa Ali ibn Abi Talib da wani kujera. Fa qa'ada alaihi, sai ya zauna akan wannan kujera, shiwa shi Ali ibn Abi Talib. Summa da'a bi taurin, sai umarni a kawo masa ƙwaryan alola, fihi ma'un, a cikin sa akwai ruwa. Fa kafa ala yadayhi, sai ya karkata shi ya wanke hannunsa salasan sau uku. Summa madmada, sai ya kurkura bakinsa, wastan shakai shekaruwa hanci bi kafin wahidin, da kamfata ɗaya. Ya eba ruwan, konji da ya ebi ruwan ya zuba a bakinsa, wanda ya riƙe sai ya sa hancinsa sai ya face. Shine muka ce da zuba ruwa a baki da sheka ruwa hanci kamfata ɗaya ke musu. An gane wannan? Salasa marratin, so uku. Wa gasala wajhahu salasan, ya wanke fuskarsa so uku. Wa gasala zira'aihi salasan, ya wanke zira'insa so uku. Zira'i shine kaman daga nan zuwa nan. Shi yasa shi wato ainihin Abi Huraira ya ce saboda nan wajen kar a zo ya kasance bai samu ruwa ba, ya ce shi yasa ya ɗauki maganar Annabi Muhammad da yake cewa wato ainihin inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min asal wudu, sai ce faman ahabba an yutila gurratahu falyaf'al. Yace al'umma ta za su zo ran tashin alkiyama dukkanin gabobinsu suna mene, suna haske na gurabban alula. Nan zai yi haske, nan zai yi, nan zai yi, nan zai yi, nan zai yi, gwiwa zai yi da sauransu. Duk inda kake taba wajen alwala dukkaninsu zai mene, zai haske. To Ali bin Abi Talib ya ce saboda gudun kada ma ya zo nan a ce bai samu ruwa ba, ya ce shi fa hannun yake wankewa, yakan wuce ne. Maganan wane? Aba Huraira. Yace shi yakan wuce ne ya wanke hannun. To amma zira'i shine kamar daga ina? Daga ƙarshen nan zuwa ina? Zuwa nan shine zira'i. An gane? Yawa, shine ya ce zai wanke zira'insa sau nawa? Sau uku. An ji wannan? To kai ma sai ka wanke zira'inka sau uku, kuma ka dirje tsakanin zira'i din can ƙasa, sai ka dirje. Wa akhadha min al-ma'i, ya ce sai ya ebi ruwan nan, fa masaha bi ra'sihi, sai shafi kansa. Wa ashara Shu'ba marratan min nasiyatihi ila mu'akhkhari ra'sihi. Shu'ba ya ce na gani ya shafa ne daga matsaran gashinsa zuwa ƙarshen ina? Zuwa ƙarshen gashinsa. Sun makala sai ya ce la adiri. Bari ka ji amanan ilimi. Shi yasa muka ce yan dariƙa ku daina ƙarya wa annabi. Yace la adri, ban sani ba, araddahuma amla, shin ya dawo da hannunsa ko bai dawo da hannunsa ba? Wallahi ban sani ba, dan ban gani ba. To kaji amana da ilimi kenan. Amma yan dariƙa dillalai sharri haka suka zo suka dinga ƙarya wa annabi. Yanzu gashi nan a jihar Kano ana neman su wanted su zo a yi zama, sun ki zama, sun ki zama. Saboda haka shi yasa kira zuwa ga Gwamna Abba Kabir, Allah ya ƙara masa lafiya, cewa Wallahi duk waɗanda suka fito suka yi zanga-zangan nan sun yi yunkurin tada yaki a jihar Kano da tada yamutsi. To ya kamata duk wanda yake so ya bata maka mulkin ka, ka hukunta shi. Aka hukunta shi. Magana ne na ilimi, ba maganar yan jagaliya ba ne. Maganar ilimi ba maganar masu sai da fetur a bakin hanya ba ne. Maganar ilimi ba maganar yan tumatir ba ne. Maganar ilimi ba maganar yan dankali ba ne ba. Maganar ilimi ba maganar yan fam santa ba ne ba. Maganar ilimi magana ne na littafi. A bar malamai su yi maganar littafi. Ta baka aka turo yan iskan gari, yan jagaliya, suka zo suka dinga yawo da mene? Da fastoci, suna cin mutuncin Malam Lawan Triumph. Suna cin mutuncin Malam Lawan Triumph. To ya kamata Gwamna Abba Kabir ya ɗauki mataki a kansu. Sun yi yunkurin tada maka yamutsi a ƙasa, a gari, su tada yaƙi. Duk wanda suka fita zanga-zanga da duk a kamo su, su yi prison ko wata shida shida suka yi, nan gaba za su yi hattara. Shine kazalika duk ƙungiyoyin da suka kai ƙaran nan aka zo ana neman su, wannan ya zille, wancan ya zille, a kamo su. Yawa, a kamo su. Wallahi ko wata ɗaɗɗaya suka je suka ci gabzan ina, gabzan gidan maza, gabzan magarkama, to gobe idan za su rubuta takarda za su yi tunanin cewa me ya kamata su rubuta. Yawa, saboda mas'alar ilimi na masu ilimi ne. Matsalar ilimi na masu ilimi ne. Yawa, ai dama mun faɗa muka ce ba fa zama suke so a yi ba, wallahi suna so ne a walakanta Malam Lawa, kuma Allah madaukakin sarki bai ba su sa'a ba. Yawa, to yanzu gashi an zo ana neman a zauna din, wancan ya gudu, wannan ya zille. To shi dan bid'a haka yake dama, macijin roba ne, ga tsoro ga ban tsoro. Yawa, idan da gaskiya a jikinku ku fito a zauna da ku. Ku fito a zauna da ku. Ku fito a zauna da ku. Ta ba tunda sun gudu, masu gudu su gudu, kuma sun gudu. Yawa, sun gudu suna tunanin me zai biyo baya, saboda duk wanda ya yadda aka yi zaman nan da shi, to lailat, to kiyamarsa ta tsaya da mene na da'awarsa ta rushe kenan. Kuma yanzu ko yan dariƙa yanzu ai mene dabara ta rage mai shiga rijiya. Shin ya kamata ku zauna a ƙungiyar da ba ta iya kare kanta idan an mene in an kalubalance ta? Ai duk wani ɗan ɗariƙa bai kamata daga jiya lokacin da aka sanar akan sun ki yadda a zauna da su, bai kamata wani ɗan ɗariƙa ya kwana cikin ɗariƙa ba. Ya kamata ka je ka cire mubaya'an da ka yi. Ku dawo sunna, muna maraba da ku. ‘Yan ɗariƙan Najeriya, ‘yan ɗariƙan Afirka, ‘yan ɗariƙan Ghana, ‘yan ɗariƙan Nijar, ‘yan ɗariƙan Mali, ‘yan ɗariƙan Senegal, duk inda yaren Hausa ke iya kai musu wanda aka yi dambaruwan nan. ‘Yan ɗariƙan Uganda, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Gabon, Guinea Bissau, Guinea Conakry, dukkaninku muna maraba da ku. Togo, duk ku dawo cikin sunna. ‘Yan ɗariƙa ku dawo cikin sunna, wallahi tallahi ba ku da malamai. Ku dawo sunna, muna maraba da ku, maraba lale mahalan, marhaban wa sahlan bis sunnatin nabawiyya as-samha ash-sharifa. Muna maraba da ku, ku zo ku yi riko da sunnan annabi. Mu ba ƙungiya ba ne, mu ba ƴan ƙungiya ba ne, mu ba wahabiyawa ba ne, mu Ahlus sunna ne. Ba mu ce muku ku dawo izala ba, ku dawo sunna. Saboda izala ba ita ce sunna ba. Ya kamata mutane su san wannan, izala ba ita ce sunna ba. Izala wata ƙungiya ne da take jingina kanta zuwa ga sunna. Saboda haka ƴan dariƙa ku bar sunna in kuna ga izala bata muku ba, ku bar dariƙa in kuna ga izala bata muku ba, ku dawo cikin sunna. Kiran ku muke ku zo cikin sunna. Sunna ita ce musulunci, ba izala ba. Izala ƙungiya ce. Yawa, kar ku zo ku tarar da ƙungiya da kungiyanci kuma. Eh, wata sabuwar matsala kenan. To ku zo cikin sunna kawai. Ku fito daga ɗariƙa, muna mara balale da ku. Ku fito daga ɗariƙa, ku bar musu ɗariƙansu. Yawa, ta riga ta yi kwantai, ta shiga uku, babu masu kare ta. Ƙarya yayi yawa a cikinta, ba za a iya kare ta ba. Yawa, saboda haka ƴan ɗariƙa muna maku lale maraba. Muridai ku ajiye shehunanku. Shehunai ku ji tsoron Allah, ku ajiye raunanku. Ku zo ku kama sunna. Ku zo ku kama sunna. Ai na yi ta addu'a, mun yi addu'a, ya Allah ya sa su yadda ayi zaman nan. Sun hango ne. Haba malam, ai wallahi malam da an yi fatahi, iza jaa nasrullahi wal fataw Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wallahi da kaga fatahi mala garuruwa zaka dinga ganin yadda dariƙa take kwantai, ake watsar da ita, ake eban shehun, ake yin uwar watsi da shi, ake jifa da shi. Yawa. Amma duk da haka mai neman gaskiya Allah madaukakin sarki ya wanke zuciyarsa ya gane. Saboda haka mun faɗa, mun sake faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi da tozali ba. Me dalili? Saboda ƴaƴan ana iya samun ƴaƴan tumaki da tozali a mene, a fuskan su. An ji wannan? Barewa babu tozali a idanunta ne? Ita ma tana da mu'jiza kenan. Ga barewa da tozali a idanunta. Kai akwai wata baiwar Allah tana ƙasar Saudiya, take magana, take cewa, take mun voice, take cewa, tace wallahi akwai kaninta da tozali aka haife shi. Rangadau a mene? A idonsa. To wannan sai zama mu'jiza? Sai zama mu'jiza ba. Ko a shekaran jiya na akwai wani likita da muke taɗi da shi, ce sun karɓi aihuwa ne tare da wata abin nan gani dakta mai gidansa. Ɗalibi na ne. Ya zo ya ce sun karɓi aihuwa ne tare da ita a wani a asibiti. Wallahi tace, ya ce yaron da aka haifa da kaciya sa aka haife shi, kuma aka zo nan tiya aka gyara masa saboda akwai matsala. Saboda haka aihuwa da kaciya baya gwada wani aihuwa ne da aka keɓance wani abu na falala da shi, babu shi. Yawa. Abu ne wanda yake sha'e, kowa zai iya faruwa akan abun nan. Isa common issue, kowa za a iya samun sa da shi. To haka ne, haka ma tozali. To akan wannan ne fa suke ta baragada, suke ta bala'i. Ga sunonin annabi ba za su yi ba. Annabi ya ce su tsaya da gemu, ba za su tsayar ba, da su aske. Annabi ya ce su dangala wando, ba za su dangale ba, da su taka. Kuma sannan su suna ƙarya wa mutane, ai an ce san annabi suke yi. Son annabi shine ka bi sunnansa. Baka bin sunnan annabi, baka kaunan annabi. Shine kawai gaskiyar magana malam. In kana son annabi, to bin sunnan annabi ba zai bai da ba, ba zai baka wahala ba. Allah ba zai baka wahala ba, ba zai wahalar da kai ba. Allah ya samu gani. To shine a nan wajen kaga Shuba yake cewa, ya ce ban sani ba, la adri araddahuma amla, shin ya dawo da hannunsa ko bai dawo da shi ba, ko bai dawo da shi ba. Aji wannan. Wa gasala rijlaihi salasan, sai wanke kafansa so uku. Bakala sai ya ce man sarrahu ay yanzura ila tahuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa haza tahuruhu. Yace duk wanda yake faranta masa rai ya ga tsarkin annabi Muhammad da alolansa, to wannan shine tsarkin annabi Muhammad tare da alolansa. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Wa qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce hadha khata'un, ya ce wannan kuskure ne akan wanda aka ce ya rawaito hadisin. Was-sawabu, abin da yake tabbatacce shine Khalid ibn Alqama shine ya rawaito hadisin, ba Malik bin Urfuta ba. Khalid bin Alqama shine ya rawaito hadisin, ba Khalid bin Urfuta ba. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. To kaga shi yasa ka tsaya a iliminka da inda Allah madaukakin sarki ya umurce ka, sai ka zauna lafiya, sai ka zauna lafiya. Saboda haka yan jagaliya, yan iska na jihar Kano wanda suka zo suka tada hankali, suka yi yunkurin tada hankalin jihar Kano, me ya kamata a musu? Hukunci. Bayan sun gama da mene? Bayan sun gama da gwamnati ta hukunta su kuma, to Malam Lawan kuma sai ya zo ya claiming damage, ya nemi koda miliyan 700 a hannunsu. Kowa ya je ya sai da gidansu na gado ya biya. Ya kaga gaban an ce maka ka fito ka sake shiga matsalan, ba za ka sake shiga ba. Shine sun bata masa suna a Afirka. Yawa, bata masa suna a Afirka. Shine to kaga ko kuɗin wankin muni miliyan 700 suka biya, ai yawa nan gaba duk wanda zai sake wani iya shege ne yi tunani. Yawa, Allah ya sa mu gane. Babi na gaba, babu gaslil yadaini, babi da dai magana akan yadda ake wanke hannaye guda biyu. Akhbarana Amr bin Ali wa Humayd bin Mas'ada an Yazid wa huwa ibn Zurai'in qala haddathani Shu'ba an Malik bin Urfuta an Abd Khair qala, Abd Khair ya ce shahidtu Aliyan, ya ce na ga Aliyun da'a bi kursiyin, yayi umarni a kawo masa kujera, fa qa'ada alaihi, ya zauna akan kujeran, summa da'a bima'in, sa'an nan sai yayi umarni a kawo ruwa, fi taurin, a cikin me, a cikin akwashin alola. Fa gasala yadayhi, ya wanke hannunsa salasan sau uku, summa madmada, sa'an nan ya kurkura baki, wastanshaka, ya sheka ruwa a hanci, bi kaffin wahidin, amma da mene, Da kamfata ɗaya. Salasan sau uku, summa gasala wajahu, ya wanke fuskansa salasan sau uku, wa yadayhi, da hannunsa salasan sau uku. Summa ghamasa yadahu, sai ya sanya hannunsa fil ina'i, a cikin ƙwaryan alolan nan. Fa masaha bi ra'sihi, sai ya fito da hannunsa sai ya shafa kansa. Summa gasala rijlaihi, sannan sai ya wanke hannu, ya wanke kafansa salasan salasan sau uku uku. Summa qala, sai ya ce man sarrahu an yanzura ila wudu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa hadha wudu'uhu. Yace duk wanda yake faranta masa rai ya ga alolan Annabi Muhammad, to wannan shine alolan Annabi Muhammad. Duk wannan alolan fa an koyar da shi, Ali ibn Abi Talib ya koyar, ga hadisi nan a Nasa'i, ga shi na Abu Daud, ga shi na Muslim, Imam Ahmad. Amma 'yan Shi'a ba irinsa suke yi ba, na san zuciyarsu suke yi. Allah ya ganar da mu. Wannan kenan. Babi na gaba, babu sifatul wudu'i. Yace babi ne da dai magana akan mene? Siffan alolan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhbarana Ibrahim bin Hasan al-Miqsami قال أنبأنا حجاج قال قال ابن جريج حدثني شيبة أن محمد بن علي، يتي للي محمد بن علي أخبره، يا باشي لاباري، قال يتي أخبرني أبي محمد بن علي دان سيدنا علي ya bani labari, yace babana ya bani labari anna al-Husayn ibn Ali, lalle Husayn ibn Ali kale ya ce wata rana da'ani abi Ali, yace babana ya kira ni Aliyu bi wadu'in, yace in je ka masa abun alola. Fa qarrabtuhu lahu, sai na kusanto masa da abun alola. Kale sai fa bada fa gasala kaffaihi, sai ya fara ya wanke hannunsa salasa marratin sau uku kabla an yurkida ma fi wudu'ihi, kafin ya shigar da su cikin ƙwaryan alola. Summa madmada, sannan ya kurkura baki salasan sau uku, wastansara, ya faci salasan sau uku, summa gasala wajahu, ya wanke fuskansa salasa marratin sau uku, summa gasala yadahu al-yumna, ya wanke hannunsa na dama ila al-mirfaq, zuwa idon, zuwa gwiwan hannu salasan sau uku, summa al-yusra, sa'annan na hagu shi ma sau uku kadhalika, summa masa bi ra'si, sa'annan ya shafa kayinsa mashatan wahidatan, shafa sau ɗaya. Summa gasala rijlahu al-yumna, sai wanke hannun kafansa na dama ila al-ka'bayn, zuwa idon sawunsa salasan sau uku, summa al-yusra, sa'annan na hagu kadhalika kaman haka. Summa qama qa'iman, sai sayyidina Ali sai ya miƙe tsaye. Faqala, sai ce nawilni, yace sai ce ba ni wannan ƙwaryan alolan. Fanawaltu, yace sai na bashi al'ina a wannan ƙwaryan alolan alladhi fihi fadlu wudu'ihi, wanda akwai sauran ruwan alolansa a ciki. Fashariba min fadli wudu'ihi, sai ya sha daga cikin sauran ruwan alolansa. Aka ji wasu suna cewa ba a shan ruwan buta, ba a shan ruwan ƙwaryan alola. Wannan maganan banza ne. An gane? Qa'iman, a tsaye. Yace fa ajibtu, yace sai nayi mamaki, ya gashi ya sha ruwa a cikin ƙwaryan alola kuma a tsaye. Falamma ra'ani, lokacin da ya ganni kamar ina mamaki, kada sai ce min la ta'ajab, kada kai mamaki, fa inni ra'aitu abaka annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, yace domin ni na taba ganin babanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nufin kakansa, yasna'u misla ma ra'aitani sana'atu, yayi misalin abin da kaga nayi yanzu. Yaqulu liwudu'ihi, yace ga ruwan alolansa da yayi gama alolansa ya sha ruwan haza, yace ya alola wa shurbi fadli wudu'ihi qa'iman, kuma ya sha sauran ruwan alolan a tsaye. To ina yan canfi masu cewa ba a shan ruwan alola, ba a shan wai sauran ruwan alola, canfi ne, ƙarya ne. Kazalika kuma ƙarya ne magana da ake akan cewa wai shan ruwan sauran ruwan alola, kamar yadda jahilin malamai na jihar Bauchi dan Sifil Oba na Jos, wanda ya fita da kyar a Sifil Oba da pass da kyar a Uni Jos, ya fito yana magana yana cewa wai idan ɗanka wai ko na fitsarin kwance ne, wai a samu sauran ruwan alola na uwa a tara. Amma inda Allah ya taimake shi ɗaya da ya gama sai ya ce wannan fahimtar sa ce. Ai da ka sake ka ce wai daga bakin annabi wannan maganan yake, da ka sha kusoshi da guduma a kanka. Wai maganin fitsarin kwance na yara ko maganin taurin kai ne ya faɗa, wai a rage wai ruwan alolan uwa, in aka rage sai a zo a rubuta, ya faɗi wata aya ko inna ataina ne, sai a rubuta da tawada a wanke da wannan ruwan sai a sha. Mujrimi, waye koyar da kai wannan? Waye koyar da kai? Mujrimi, waye koyar da kai wannan? Ba koyar annabi bane. Yawa, daga aljihun kai fito. Mu ba ma yin addinin tsafi, ba ma addinin tsafi, ba ma yin addinin tsubbu. Addinin ɗarika kuma addinin tsubbu ne, ba ma addinin tsubbu mu. Saboda haka idan ɗanka yana fitsarin kwance ka dinga masa addu'a.
Yawwa, masa addu'a ko ka je ka nema masa magani, shine kawai gaskiyar magana. Ko ka dinga tashi ka rage idanunka bacci, ka dinga daga shi yana yin fitsari, ka dinga tashin sa sau uku ya je ya fitsari ya dawo a dare. Yawa, amma kaza kana magana wani ruwan wankan abin nan, sauran ruwan alolan uwa in an tara aka yi abin nan ɗinsa, wannan tsubbu ne. Yawa, Allah ya sawake. To wannan hadisi ne mai tsayi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, babu adadi gaslil yadaini, babu da dai magana kan adadin mene wanke hannu. Akhbarana Qutayba bin Sa'id qala haddathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Abi Hayya wa huwa Ibnu Qais qala ra'aytu Ali radiyallahu anhu tawadda'a. Yace na ga Ali ibn Abi Talib yayi alula, na ga Ali ibn Abi Talib yayi alula, fagasala kaffaihi, ya wanke tafukansa, hatta an qahuma, har sai da suka yi tatas. Summa tamadmada salasan, sai kurkura bakinsa sau uku, wastan shakai shekaru a hanci sau uku, wa gasala wajahu salasan, ya wanke fuskansa sau uku, wa gasala zira'ihi salasan, ya wanke hannunsa sau uku, salasan salasan sau uku uku. Summa masa bi ra'sihi, sannan sai shafa kayinsa, summa gasala qadamaihi, ya wanke kafansa, ilal ka'baini, zuwa idon sawunsa, summa qama, sai miƙe, fa akhadha fadla tuhurihi, sai ya ɗauki sauran ruwan shan, sauran ruwan alolan, fa shariba, sai ya sha, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Summa qala, sai ya ce ahabbtu an urikum kaifa tuhurun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ina so ne in ilmantar da ku, in sanar da ku yaya wato ainihin alolan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. An ji wannan? To kaga wannan ma ya sha ruwan. Saboda haka babu laifi in kana jin ishin ruwa ka sha ruwanka kawai. A ce ba a shan ruwan buta, ba a shan sauran ruwan alola, ba a shan ruwan buta aka yi alola da shi. Ruwan da ake yin alola da shi ai ma'un ne tahirun mutahhirun. Duk ruwan da zaka iya alola da shi to zaka iya sha. Duk ruwan da zaka sha kayi ibada da shi to zaka iya alola da shi. Duk ruwan da zaka iya alola da shi zaka iya shan sa. Amma ba duk ruwan da zaka iya sha ba ne zaka iya alola da shi. Yanzu zaka sha Fanta, zaka sha Maltina, zaka sha Coca Cola, amma ba alola da shi sai a halin lalura an rasa ruwa na asali. Shi tahirun ne gairu mutahhir. Amma ruwan alola fa tahirun ne mutahhirun. Mai tsarki ne mai tsarkakewa. Lam yatagayyar launuhu wa lam yatagayyar ta'amuhu wa lam yatagayyar rihuhu. Saboda kan kana da in da ka iya shan ruwanka ka sha. An ji wannan? In butan ka bai da tsafta kuma waye ce dama kai alwala da mene da buta mara tsafta? Ka tsaftace shi. Shine abin da ya kamata. An ji wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Babi na 80 ya ce babu haddil gasli. Babi da ne magana kan adadin wankewa. Akhbarana Muhammad bin Salmata wal Haris bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma wal lafzu lahu. Yace Haris bin Miskin ya ba mu labari yana karantawa ina ji, lafazin nashi ne. An ibn al-Qasim kale ya ce haddathani Malik, Malik ya bani labari. Ana Amr bin Yahya al-Mazini, daga Amr bin Yahya al-Mazini, an abihi, daga babansa, annahu qala li Abdullah bin Zaid bin al-Asim, ya faɗa wa Abdullah bin Zaid bin al-Asim, wa kana min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa jaddu Amr bin Yahya, shine kakan Amr bin Yahya. Yace hal tastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau? Yace shin zaka iya gwada mun yaya manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin alola? Qala Abdullah ibn Zaid, Abdullah ibn Zaid ya ce na'am eh. Fada'a bi wadu'in, sai ya sa aka kawo ƙwaryan alola. Fa afraga ala yadayhi, sai ya karkata ya wanke hannunsa. Fa gasala yadayhi marrataini marrataini, sai ya wanke hannayensa so biyu. Saboda haka akan wanke hannu so nawa? So biyu. Akan wanke so uku uku, akan kuma wanke so nawa? So ɗaɗɗaya ma. Duka zaka iya wankewa. An gane wannan? Yawa. Sai ce summa tamadmada, sa'annan sai ya kurkura bakinsa, wasu shakai shekaru a hanci salasan sau uku. Kaga ya wanke hannu sau biyu, ya shekaru a hanci sau nawa? Ya wanke hannu sau biyu, ya kurkura baki, ya shekaru a hanci sau nawa? Sau uku. Kenan lokacin da kake alola kana iya surkawa, wani gaban ka wanke sau biyu, wani gaban ka wanke sau uku. Wannan babu laifi a kai. Hakan ba zai sa a ce ka sake alola ba. Kun fahimta? Dan da ni ma da ina da fahimtar cewa ba shi halatta ka surka alola, sai da na zo na karanta wannan hadisin tukunna daga halaccinsa. Shekaru da dama fata wanda nake bayarwa idan an tambaye ni a iya abin da na karanta shine kawai idan ka fara alola da uku uku ka gama da uku uku.
In ka fara da bibiyu ka gama da bibiyu, in ka fara da ɗaiɗaya ka gama da nawa? To daga baya ina karatu kawai sai na zo na tarar da wannan hadisin. Ashe akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba yi wani gaban ya wanke so biyu a alula ɗaya, wani wajen ya wanke so biyu, wani wajen ya wanke so nawa? Sau uku. To kaga tunda annabi kuma yayi, mu muna da cewa ne? A sai dai bi ai. Yawa, muna da cewa ne idan annabi bai faɗa ba, amma in annabi ya faɗa magana ya ƙare, ba mu da ta cewa kuma shikenan zance ya ƙare, ba wani magana bayan wannan. An ji wannan? Wannan kenan. Na'am. Saboda haka sai ya ce sun magasala wajahu salasan, sai ya wanke fuskarsa sau uku. Sun magasala yadaihi marrataini marrataini, sai wanke hannunsa sau uku uku, sau biyu. Kaga ya mene? Wani wajen ya wanke sau uku, wani wajen ya wanke sau nawa? Ilal mirfaqaini, zuwa mene? Zuwa gwiwan hannunsa. Yana tafiya bai taɓo bai. Gashi nan dai yana tafiya a nan na gani. Ba wani matsala. Summa masaha ra'sahu, sa'an nan sai shafa kayinsa biyadaihi da hannunsa. Fa aqbala bihima, ya faro daga mafarin gashinsa. Wa adbara, ya dawo, ya fara daga mafarin gashi kuma ya dawo da su. Bada abi muqaddami ra'si, ya fara ne daga mafarin gashinsa. Summa zahaba bihima ila qafahu, sai da kai can ƙarshen ƙeyarsa. Summa raddahuma, ya dawo da su. Hatta raja'a ila al-makan alladhi bada'a minhu, sai da ya dawo inda ya ɗauka. Summa gasala rijlai, sai ya wanke kafansa guda biyu, shikenan sai ya tashi. Wannan hadisi yana nan a Bukhari, hadisi na 100 da wato ainihin 85, yana nan a cikin Sahih Muslim da hadisi na 235. An ji wannan? Saboda haka babu laifi dan mutum ya wanke wani gaba so biyu, wani wajen ya wanke so ɗaya. Akwai hadisi ingantacce akan wannan, babu laifi akan sa. Hadisi ne a Bukhari da Muslim, kuma yana cikin aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ji wannan? Babu sifati mashir ra'asi, babu da magana akan siffan shafan kai. Akhbarana Utba bin Abdullah an Malik an huwa Ibnu Anas an Amr bin Yahya an abihi annahu qala li Abdullah bin Zaid bin al-Asim, ya faɗa wa Abdullah bin Zaid bin al-Asim, wa huwa jaddu Amr bin Yahya, shi kakan Amr bin Yahya ne, ya ce hal tastati'u an turiyani kaifa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u, ya ce shin zaka iya gwada mun yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake alola? Qala Abdullah ibn Zaid, Abdullah ibn Zaid ya ce na'am eh. Fada'a bi wudu'in, sai umarni a kawo masa ruwan alola. Fa afraga ala yadihi, sai karkata ya wanke hannunsa al-yumna na dama. Fa gasala yadayhi marrataini marrataini, ya wanke hannayensa sau biyu. Summa tamadmada wastanshaka salasan, amma sheka ruwa hanci da kurkuren baki sau uku. Kaga shi ma haka ne. Summa gasala wajahu salasan, ya wanke fuskarsa sau uku. Summa gasala yadayhi marrataini, da ya zo wanke hannu sai ya wanke sau biyu. Marrataini ila mirfaqaini, zuwa mene? Zuwa idon, zuwa wato gwiwan hannu. An ji? To shine gyara na kuskuren da na yi da yadda ni ma nake faɗa cewa kuskure ne a gyara. Da nakan ce wanke hannu gaba ɗaya da wani uku uku ne, kan ka fara da uku uku ka gama da uku uku. To amma yanzu na dawo sabuwar fatawa, ni ma na tarar da bincike ya kawo ni kan ilimin da ban san shi ba. Saboda haka kai ma idan ka ji inda ka ɗauki wancan fatawan ka gyara. Gyaran shine kana iya fara alola wani gaban, in ka zo ka wanke hannunka so uku, in ka zo wanke fuska ka wanke so biyu, in ka zo wanke hannu ka wanke so uku, kana iya rarrabawa. An samu manzo sallama ya rarraba wasu. An gane wannan kenan. Saboda haka tunda kaga annabi yayi, to ba mu da ikon da za mu takaita shi kuma akan aikin wani. An ji wannan? Yawa, man ka wanke so uku uku shikenan, baka da laifi nan ma. Suma masa ra'sahu bi yadayhi, sai ya shafi kayinsa da hannunsa. Fa aqbala bihi ma, ya kai su adbara, ya dawo da su. Bada'a bi muqaddami ra'sihi, ya fara da mafarin gashin sa ne. Sun mazaba bihi ma ila kafahu, har sai da ya kai ina ƙeyarsa. Sun maraddahu ma, ya dawo da su. Hatta raja ila al-makan alladhi bada'a minhu, har sai da ya dawo da shi inda ya ɗauka. Sun magasala rijlaihi, sa'an nan ya wanke kafansa. Wannan hadisi na nan a Bukhari, yana nan a Muslim. Saboda haka gyaran kenan yana da kyau, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Babu adadi mashin ra'asi, babu da magana akan adadin shafan kai. Akhbarana Muhammad ibn Mansur qala haddathana Sufyan an Amr ibn Yahya an abihi an Abdullah ibn Zaid alladhi uriya nida, daga Abdullah ibn Zaid wanda aka gwada masa kiran sallah a mafarkinsa. Kale ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alola, fa gasala wajhahu, sai wanke fuskansa salasan sau uku, wa yadayhi marrataini, amma da ya tashi wanke hannunsa sai ya wanke sau biyu. Kaji aikin annabi ne, Wa gasala rijlaihi marrataini, da ya zo wanke kafa ma sai wanke so biyu, bai wanke so uku ba. Wa masaha bi ra'sihi marrataini, sai shafa kayansa so biyu. To wannan shaz ne. Wannan ruwaya ce wacce take shazza, kamar yadda Imamu a wato Nasir Albani ya ishara akan sa cikin Muslim, Imam Ahmad ya yi ishara kan cewa shafan kayi so biyu wannan ruwaya ce wacce take shazza. Dan shafan kayi hadisan da suka fi inganta duka so ɗaya manzon Allah yake yi. An gane wannan? To saboda haka shafan kayi so ɗaya ake yi. Wannan shine abin da yafi inganci cikin abubuwan da aka rawaito. Wannan kenan. Babu mashil mar'ati ra'saha, babu da ke magana kan mace da ta shafi kayinta. Hadisi na 100 kenan. Akhbarana Husayn bin Hurais qala haddathana al-Fadl bin Musa an Ju'aid bin Abd الرحمن قال أخبرني عبد الملك بن مروان بن الحارث بن أبي زباب قال يتي أخبرني أبو عبد الله، يتي أبو عبد الله يا باني لاباري سالم سبلان. Salimu Sabalanun wato ainihin bawa ne, mai hidima ne wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala, ba bawanta ba ne, amma yana zuwa ya je mata aika, ya mata hidimomi. Qala Salimu Sabalanun yake faɗa, yake cewa wa kanat Aishatu tasta'jibu bi amanatihi. Nana Aisha ta kasance tana amanan Salimu Sabalanun yana burge ta, dan mutum ne mai amana. Idan aka bashi aike ko na kuɗi ko na kasuwanci, yakan yi ƙoƙari ya dawo maka da duk wani abu wanda ya kamata. Wa tasta'jiruhu, saboda haka takan ɗauki hayansa ta aike shi ko ta sashi wani kasuwanci. Wata rana sai tambaye ta, ya ce fa aratni kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau. Yace mata ya ummul mu'minin, ki gwada mun mana dan Allah yaya manzon Allah yake alola. Bawa ne, ya yake alola. Fatamadmadat, Nana Aisha radiyallahu ta'ala sai ta ebo ruwa, bayan ta wanke hannunta sai ta kurkura bakinta. Wastansarat, ta sheka ruwa ta face salasan sau uku. Wa gasalat wajhaha, ta wanke fuskanta salasan sau uku. Summa gasalat yadaha al-yumna, ta wanke hannunta na dama salasan sau uku. Wal yusra salasan, na hagu ma sau uku. Wa wada'at yadaha fi muqaddami ra'siha, ta sanya hannunta a mafarin gashinta. Summa masahat ra'saha, sai ta shafi kayinta mashatan, shafa sau ɗaya, wahidatan sau ɗaya, ila mu'akhkharihi, har zuwa ƙarshen gashinta, ƙeyanta kenan. Summa amarrat yadaiha bi uznaiha, sai ta sanya hannunta a cikin kunnanta ta kewaya shi. Summa marrat alal khaddaini, sannan ta dawo da shi ta shafi bayan kunnanta, ta shafi wato ainihin kumatunta, gefen kumatunta kenan. Qala Salimun, Salimun sai ya ce kuntu atiha mukatiban. Yace wannan Salimun lokacin shi bawa ne, ya ce lokacin ina zuwa wa Nana Aisha ne aika, takan aike ni in je mata harkan kasuwanci ko na abu in zo. Tace kun ya ce kuntu atiha mukatiban, a lokacin ina zuwa mata ne, a lokacin an rubuta mun fansa na akwai wani kuɗi da aka sa mun, idan na cika wannan kuɗin to na zamo ɗa, shikenan na fita a bauta. Kun gane? Yace ba takhtafi minni, saboda haka lokacin ba ta ɓoye min da abin da idan na zo ba ta ɓuya, ba ta neman hijabi ta ce da ta saka. Fatajlisu baina yadayya, saboda haka takan zauna dan bawa da yake hidima wa mace a gida matsayin ɗa yake a wajenta. Yace to a lokacin takan zauna. To wannan abun shine abin da ƴan Shi'a suke zagin Nana Aisha da shi. Bari za mu warware abin kuji. Wata tahaddasu ma'i, ya ce mukan yi taɗi tare da ita hatta ji'tuha zata yaumin. Yace wata rana sai na zo wajenta, fa qultu, sai nace mata id'i li bil barakati ya ummul mu'minin. Yace yake uwar mu'minai, mahaifiyar mu'minai, ya ce ki min addu'a da albarka. Kala tace wa ma zaka, me ya same ka kake neman addu'a? Qultu, ya ce sai nace a ataqani Allahu, cikin hikima na Allah, Allah ya sa yau dai na zamo da, an yanta ni, na gama biyan kuɗin da aka samu in biya in zamo da, daga bauta ya zama mene, ya zama cikakken da. Kala sai tace barakallahu lak, tace to Allah ya maka albarka, Allah ya sanya albarka a cikin wannan, kuma Allah ya sa ka zamo da a cikin albarka.
Wa arakhatil hijaba, daga lokacin idan ya zo sai ta ɗauki hijabinta ta dinga sawa, ta rufe dukkanin jikinta, sai ta ja niqabinta, sai ta ja hannayenta. Saboda a da lokacin da yake bawa, za mu karanta Nana Fatima ma haka ya faru da ita. Bawa babu laifi ya ga fuskan uwar ɗakinsa, babu laifi ya ga kafanta, babu laifi ya ga tafin hannunta. An gane? Babu laifi ya zauna yi taɗi da ita. Amma lokacin da ya zamo ɗa, to yanzu ba muharraminta ba ne. Da yana matsayin ɗa ne a wajenta. An gane? Shine sai ce wa arakhatil hijaba duni, ya ce sai ta jawo hijabinta wato ainihin sabanin ni. Falam araha ba'da dhalika al-yawm, ya ce tun daga wannan ranar ban sake ganin ta ba. Ban sake ganin ta ba. In na zo sai ta mene? Sai ta ja niqabinta ta rufe jikinta, sai ta ja niqabinta ta rufe fuskanta, ta ja tafin hannunta, shikenan. Dan yanzu ba da ba ne shi a wajenta. To wannan abin ya ce ba'da zalika al-yawm, tun daga wannan ranar ban ƙara ganin fuskanta ba, ban ƙara ganin tafin hannunta ba, saboda yanzu ni ba ɗa ba ne. Kun fahimta? To wannan abin ne 'yan Shi'a suka samu sai suke zagi na Aisha, wai tana zama ta yi taɗi da wani gaddi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka san 'yan Shi'a tsinannu ne fa malam, tsinannu ne fa, tsinannu ne fa malam. To wannan hadisin yana nan, Imam An-Nasa'i gashi nan yadda ya rawaito shi, isnadin sa wanda yake sahihi ne. To a nan wajen ne za mu yi kusa, daga nan ne fa za mu yi raddi. Dan mu ba ma karatu ba raddi. Yawa shine ba ma karatu ba raddi, dole za mu yi raddi malam, dan ba za mu bari yan iska su bata mana addini ba. Wannan shine. To bari ka ji Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da jam'iyya da kungiyan bakin kaya, bakar tafiya, bakar aniya, bakar zuciya, kuma za a wuce wuta in ba a tuba ba. Shi'a, shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta, Shi'a. Wannan hadisin ai kun ji mun karanta shi ko? 'Yan Shi'a sai suka kama wannan hadisin suke yin magana a kansa. Ɗaya daga cikin malamai na cewa ce kalar Rafida, Shi'a Rafida suka ce wa min ghairil munasib an tatawadda Aisha, bai dace ba wai Nana Aisha ta yi alola wa tagsilu yadaiha, hatta wanke hannunta a ga hannunta, wa khaddaiha a ga gwiwan hannunta, bi wajiha wa wajiha da hannun da fuskanta, wa uzunaiha har a ga kunnanta. Sannan ga wani kato yana zaune a wajen. Wai zargin Nana Aisha suke yi. To alhamdulillah, inda ba kasa nan ake mene, ake gaddaman kokuwa. Irin abin da suke zargin Nana Aisha da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faru tsakanin shi da na da mene, da wani bawa da ya kawo wa Nana Fatima. Kuma bari mu karanta ku ji. Bari mu karanta ku ji tukunna. Wannan shine saboda ka san su mutane ne wanda ba sa jin tsoron Allah. Ba sa jin tsoron Allah sam. Yan Shi'a sai a hankali. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Musnad nashi. Imamu Abu Daud ya rawaito hadisin. Ibn Mardawaihi ya rawaito hadisin, ya wato ainihin inganta shi. Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ata Fatimata, ya zo wajen Nana Fatima radiyallahu anha bi abdin, da wani bawa, kad wahabahu laha, ya bata wannan bawan ne kyauta. Kuna jin karatu malam? Wa ala Fatimata sau iza qana'at bihi ra'saha lam yablugh rijlaiha. A lokacin Nana Fatima da manzon Allah ya shigo gidanta da wannan bawa ya kawo mata kyautansa, akanta akwai wani tufafi, akwai wani mayafi. Mayafin idan ta ja kayinta ta rufe gashin kayinta ta rufe kanta haka, to sai kafanta sai ya buɗe, sai a ga mene tafin kafanta da sharabanta. Wa iza gattat bihi rijlaiha, idan ta rufe kafanta sai mene, sai kayinta kuma sai ya buɗe.
Ya gwada yayi mene? Bai da tsayi. To me zai faru? Lam yablugh ra'asa, in ta rufe kafanta sai mene? Sai kayin ta sai ya buɗe. In ta rufe kayin kuma sai kafan ya buɗe. Falamma ra'a, tana ta yin haka saboda mene? Ita ganinta an shigo da bawa ba muharraminta ba ne, ai bai kamata ya ga gashin kanta ba. To in ta rufe gashin kayin kuma sai mene? Sai kafanta sai ya buɗe. In ta buɗe, in ta rufe mene? Kafan kuma sai kayin ya buɗe. Falamma ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzo sallallahu alaihi ya ga haka a wajen yarsa, kala sai ya ce masa, sai ya ce mata ma talqa, me yake damun ki ne ka? Kala sai ya ce mata aiki bari, innahu laysa alayki ba'sun, babu laifi a kanki, ni innama huwa abuki, ai wanda yake tsaye a nan babanki ne, ni babanki ne. Kina ta rufe kafa, kina ta jan kayi, kina ta wane ne? Wa gula maki, wannan kuma ɗanki ne. Bawa ne aka kawo shi, sai manzo Allah ya ce wannan ɗanki ne. Kaga kenan bawan ya ga gashin wa? Nana Fatima yar Annabi. Bawan ya ga kafan wa? Ya ga kafan Nana Fatima yar Annabi. To me yasa ba su zargi Nana Fatima ba, suka kuma suna zargin wa? Nana Aisha. Ka san akwai munafurci a ciki. Akwai munafurci, akwai kin matan Annabi, akwai kiyayya da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin addinin Shi'a. Kun ji wannan? Saboda haka idan Nana Aisha ƴan Shi'a suna zargin akan tayi alola a gaban Salimu Sabalanu, saboda haka suna zarginta wai tayi ba daidai ba, to ga ƴar Annabi a gaban Annabi, Annabi ya ce ba wannan ɗanta ne, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mata ni babanki ne, wannan kuma bawanki ne. Saboda haka ki daina wani wahalar da kanki, kina buɗe kai kafa na buɗuwa, kina rufe kai kafa na buɗuwa, kina rufe kafa kuma kai na buɗuwa. Saboda haka sai Nana Aisha, sai Nana Fatima kawai ta tsaya abunta. Aka gama magana da za a yi, aka bata bawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya tafi. To amma ƴan Shi'a ba sa neman gaskiya. Me suke nema? Sharri. Me suke nema? Kazafi. Me suke nema? Su bata Nana Aisha. To ku ji Allah ya ce ya izukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Duk wanda ya koma ya sake zargin Nana Aisha da wani abu, to shi ba mu'mini ba ne, shi kafiri ne. Saboda duk ɗan shi'an da yake ganin Nana Aisha ba mahaifiyarsa ba ne, arne ne shi. Duk ɗan shi'an da yake ganin Nana Hafsa ba mahaifiyarsa ba ne, arne ne shi. Dan ya karanta Alkur'ani mai girma. Ka ji wannan kenan. An ji wannan? Saboda haka ƴan shi'a ku shafa wa kanku ruwan sanyi, jahilai. Ka sake ka tara ƴan shi'a mutum 50 baka samu wanda ya iya karatu hada baki ba. Hada baki. Sai ka tara mutum 50 baka samu wanda ya iya hada baki ba cikin su. Sai bakin jahilci, sai zagi, sai zagin masu imani. Allah ya sauke. Saboda haka wannan abun yana nan tabbacacce ne. An ji wannan? Wannan kenan. A shari'ar musulunci, Imamu Tahawi ya rawaito daga Ibn Abi Zi'ibin, daga Imran bin Bashir, daga Salim ya ce huwa maula an-Nadri, wato ainihin an-Nadriyin, dali wato ainihin bawa ne na kabilan Nadriyin, annahu qala li Aisha, ya ce wa Aisha, ma araki alistihjabina minni, ya ce bana ganin kina rufe kanki da hijabi idan kin ganni. Faqalat, sai ta ce masa malak, me ya same ka, kai bawa ne ai. Faqala, sai ce katabtu, ai an rubuta min fansa. Faqala, sai ce innaka abdun ma baqiya alayka shay'un, in an rubuta maka fansa matuƙar koda ya rage sora dirhami guda ne, to wannan zai sa har yanzu kana matsayin ɗa a gare mu. Koda dirhami guda ne, amma daga ran da ka gama biya to shikenan ka zamo ɗa, cikakken ɗa. To ɗan da ba muharrami ba ana iya rufe jiki idan an gan shi. An ji wannan? Yawa. Wannan kenan. Fa kanat Ummul mu'minina la tahtajib minhu kama lam tahtajib Fatima min mamlukiha. Nana Fatima yadda ita ma bata rufe kanta ba wannan bawan da aka kawo mata ba, yana kallon gashin kanta, yana kallon fuskanta, to haka Nana Aisha ita ma bata rufe kanta ba wa wannan bawa Salimu Sabalanu ba.
Saboda haka an samu head to head 'yan Shi'a. Yawa, Allah ya sawake. Wannan abun maganan cewa idan mutum yana da bawa namiji yana iya ganin fuskan matansa da kafanta, wannan abu ne wanda har a addinin Shi'a haka yake a cikin fiqhu Shi'a. To amma sai suka koma suna zagin wa? Suna zagin Nana Aisha, suka bar abin da ya faru a gaban Nana Fatima a gaban manzon Allah, saboda sun tsani Nana Aisha. Ka gane? Wannan abu yana nan tabbatacce. Ka duba zaka gani a littafin Majalisi da littafin Kulaini duka sun kawo. Bari mu fara da littafin Majalisi. Majalisi ya faɗa a cikin littafinsa na Alkafi, yana faɗa yake cewa mawsuq kas-sahih wa yadullu ala mahrumiyyati al-mamluki limalikatihi. Sai ce wa fil Kafi an Muawiyah bin Ammar, a cikin Alkafi daga Muawiya bin Ammar ya ce innal mar'atal qurashiyata, lalle mace wacce take bi quraishiya, wal hashimiyata, da macen da take ba hashimiya, tarkabu wa tada ayadaha ala ra'sil aswad. Lokacin da za ta hau abun hawa takan daura kayinta, takan daura hannunta kai akan hannun akan bakin bawa, wa zira'aiha, da kuma zira'inta, ala unuqihi, akan wuyan bawan, sai ta hau kan abun hawanta. Faqala Abu Abdullah, sai Abu Abdullah radiyallahu anhu ya ce ya bani ya bunai, ya ce ya ke yata, ama taqra alquran, baki karanta alqur'ani ba ne? Qultu, tace bala, tace na karanta. Kale ce iqra'i hadhihi alaya, ki karanta wannan aya, la junaha alaihinna fi abaihinna wala abnaihinna hatta balaga wa ma malakat aymanuhunna, har abin da daman ku suka yanka muku. Sun makala sai tace ya sai ce mata ya bunai, ya ke yata, la ba'asa ayyara al-mamluk ash-sha'r was-saq, abin da aka yadda bawa ya gani a jikinki shine mene? Gashinki ko fuskanki da kuma mene? Da kafanki. Amma ba a yadda ki dafa shi ki hawa wani abu ba, dan ba muharraminki ba ne. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan abun yana nan a cikin littafin Majalisi, yana nan a cikin littafin Majalisi, a cikin Alkafi. To yaya malamanku na Shi'a sun yadda akan cewa da fuska da mene da gashi da kafa wannan babu laifi bawa ya gani, kuma an gana Nana Fatima, amma kuka koma saboda Nana Aisha ta koya ma wani bawa yadda zai yi alola, ta shafa kayinta, ya ga mene, ya ga gashinta, ya ga fuskanta. Ku zo kuna cewa wai magana wai ta yi ba daidai ba, saboda kin Allah da kin gaskiya. To kaga son zuciya ne wannan, tsantsagwaryansa wannan son zuciya ne. Allah ya samu wanye lafiya. Ka ji wannan? Again, Yusuf al-Bahrani ya kawo magana da yake bayani, malami ne na Shi'a, yake cewa daga Muawiya bin Ammar ya ce bi sanadai ni, ya ce ahaduhuma sahih wal akhar hasan fi quwwati sahih. Yace ya kawo ruwaya guda biyu, ɗaya sahihi, ɗaya kuma wato ainihin hasan, saboda haka za a haɗa su su ba da ƙarfi na sahih. Sai ce kale ce qultu li Abi Abdullah ibn Sallam, qultu li Abi Abdullah alaihi salam, ya ce na faɗa wa baban, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Abdullah, al mamluku yara sha'ara maulatihi, bawa ne yake ganin gashin mata mai matan da yake mata hidima, wasaqaha, da kuma kafanta. Kala sai ce la ba'asa, ya ce babu laifi akan wannan, babu laifi akan wannan. Saboda haka abin da Nana Aisha ta yi wallahi ba laifi ba ne. Yan Shi'a ne kawai, yan Shi'a ne masu kin Allah, masu kin manzon Allah, da son su zagi Nana Aisha suke kawo wannan magana. An ji wannan? Wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da ya tabbata. Saboda haka akan wannan wa yadullu ala jawazi nazril mamluki ila alwajhi wal yadaini wash sha'ri was saq. Cikin littattafan Shi'a in ka tafi da ka samu malamai suna ishara akan cewa ya halatta bawa ya game, ya ga fuskan mai ɗakin sa, ya ga hannun mai ɗakin sa, ya ga gashin mai ɗakin sa, ya ga mene kafan mai ɗakin sa. La sa'iral jasadi, amma ba a yadda sauran jiki ya gani ba. Wala allahu yafhamu minhu as-sa'id wal wato ainihin ya ce ki cewa wala allahu yafhamu minhu as-sa'id wal unuq. Mai yiwa hala An katange shi akan mene abin da ya shafi wato ainihin wuya da sauransu. Wa qala bizalika kaseerun min ulama'ihim, da yawa daga cikin malaman Shi'a sun faɗi wannan. To amma 'yan Shi'a dillalan sharri, 'yan Shi'a sai suka fake da wannan hadisin suke zagin Nana Aisha. Wai magana Nana Aisha, wai abin nan, wai ta ji, wai ta buɗe hannunta a jikin a gaban wani ƙato. Allah ya sawake wayannan mutane malam, Allah ya shirye su kawai. Saboda hadisin kansa Imam Al-Albani ya inganta shi, wasu malamai suna gwada su ba su yadda ba da isnadin hadisin ba. Basu yadda da isnadin hadisin, sun gwada cewa babu laifi akan sa kai, amma matanin ba su yadda da shi ba. To amma dai Imam Al-Albani ya gwada cewa hadisi ne wanda yake ingantacce ta hanyar Ibn Hibban rahimahum Allah, Allah ya musu rahama gaba ɗayan su. Kun ji ina ga shubhan ta warware ai yanzu. Shubhan da suke yawo da shi akan cewa an abin nan, to an samu Nana Aisha ta buɗe fuskanta ta yi mene, ta yi alola gaban bawa. Nana Fatima kuma fuskanta da gashinta ya buɗu a gaban bawa da kafanta. Idan wancan laifi ne, wannan laifi ne. Kuma kin saka san dai manzo Allah ba zai ga laifi a gaban sa yayi shiru ba. Yar annabi ce, kuma a gaban annabi aka yi abun, shi ya zo da bawan ma. Amma saboda jahilai ne, ba sa karatu, sun raina Allah, sun raina manzon Allah, ba sa jin maganan Allah, ba sa jin maganan manzon Allah, sai su ƙaryata Allah, su ƙaryata manzon Allah, ba ruwansu. Yawa, Allah ka shiryar da mu, Allah ka raba mu da sharrin Shi'a. Wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da yake tabbatacce wanda ya zo a sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan babu laifi akai. An ji wannan hadisi na gaba. Na'am. Hadisi, wannan hadisi ingantacce ne, sai hadisi na 101. Babu masil uznaini, babi da ya zo dai magana akan shafa akan kunnuwa guda biyu. Akhbarana al-Haysam bin Ayyub at-Talaqani qala haddathana Abdul Aziz bin Muhammad qala haddathana Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Ibn Abbas qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, ya ce na ga manzon sallama yayi alula, fa gasala yadayhi, sai wanke hannunsa, summa tamadmada, ya sheka, ya kurkura baki, wa san shaka, ya sheka ruwa min garfatin wahidatin, da kamfata guda ɗaya, wa gasala wajahu, ya wanke fuskansa, wa gasala yadayhi, ya wanke hannayensa biyu, marratan marratan, so ɗaya. Kaji inda aka wanke hannu kuma so ɗaya. A can mun karanta an wanke so biyu, nan an wanke hannu so nawa? So ɗaya. Wa masaha bi ra'sihi wa uznaihi, sai ya shafa kayinsa da kunnensa, marratan shi ma so ɗaya. Saboda kana iya haɗawa wani kai biyu, wani kai ɗaya, wannan babu laifi akai. An gane? Qala Abdul Aziz, Abdul Aziz ya ce wa akhbarani man sami'a Ibna Ajlan yaqul fi zalika wa ghasala rijlaihi, ya ce daga cikin wanda ya bani labari Ibn Ajlan ya ce sai ya wanke kafofinsa guda biyu. To wannan hadisin isnadin sa ne wanda yake sahihi, isnadin sahih ne, yana nan a cikin Abu Dawud, yana nan a cikin Tirmizi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka babu laifi wani gaban ka wanke sau biyu, wani ka wanke sau ɗaya, wannan fa lillahi alhamdu babu laifi akai. An gane wannan? Wannan kenan. Babu mashil uzunaini ma'ar ra'asi, babu da magana kan shafa kayi, shafa kunne kai tare da kayi, wa ma yustadallu bihi ala annahuma min ar-ra'si, da abin da yake nuni akan su lalle suna tare da kayi. أخبرنا مجاهد بن موسى قال حدثنا عبد الله بن إدريس قال حدثنا ابن عجلان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال يتي تودع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzo sallama yayi alwala, fa garafa garfatan, sai kamfaci ruwa kamfata, fa madha madha, ya kurkura bakinsa, wastanshaqa, ya sheka ruwa a hanci, summa garafa garfatan, sa'an nan ya sake kamfata ruwa kamfata, fa gasala wajhahu, ya wanke fuskansa, summa garafa garfatan, sa'an nan ya sake kamfata ruwa kamfata, fa gasala yadahu al-yumna, ya wanke hannunsa na dama, summa garafa garfatan, sa'an nan ya sake kamfatan ruwa kamfata, fa gasala yadahu al-yusra, ya wanke hannunsa na hagu, summa masaha bi ra'sihi, sa'an nan ya shafa kayinsa, wa uzunaihi, da kunnansa, batinihima, cikinsu, bisabahataini, da wa'annan yatsun nashi, sai shafa cikin kunnansa da wannan, wa zahiruhuma, wajen kunnan, bi ibhamaihi, da manyan yatsa wannan. Ina fata an gane. Summa garafa garfatan, sannan ya sake eban ruwa eba, fa gasala rijlahu al-yumna, sai wanke kafansa na dama, Summa garafa garafatan, sa'annan ya sake ebar ruwan ya kamfata, fa gasala rijlahu al-yusra, sai ya wanke kafansa na hagu. Wannan hadisin yana nan, hadisi ne ingantacce, Abu Dawud yana nan a Tirmidhi. Saboda haka wannan hadisi ne wanda yake hasan. Saboda haka kaga yadda annabi yake alulansa ko sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan abun annabi ya koya mana, kawai sai mu zo mu sake mu bar addini mu hannun yan dariƙa su da su koya mana addini? Ai ba zai yi ba, ka san. Yawa, manzo Allah ya gama mana komi, wallahi tallahi ya gama mana komi, komi sai da ya koya mana. Wannan kenan. Hadisi na 103 yace akhbarana Qutayba wa Utba bin Abdullah an Malik an Zaid ibn Aslam an Ata bin Yasar an Abdullah as-Sunabihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, yace manzo Allah sallama yace iza tawadda al-abdu, idan bawa yayi alola, kaji wani tagomashi da wani alheri da wani lada da wani garabasa da Allah ya sama. Iza tawadda al-abdul mu'minu, idan bawa mumini musulmi yayi alola, fatamadmada, sai ya kurkura bakinsa, kharajatil khataya min fihi, duk zunubin da kai da bakinka, ruwan bakin nan lokacin da ya zuba ya tafi. Amma banda hakkin mutane, zunubin da kai tsakaninka da Allah, Allah zai yafi. An ji wannan? Fa izastansara, idan ka sheka ruwa a hanci, idan ka face ruwa a hancinka, kharajatil khataya min anfihi, to dukkanin zunubin da ka sheka to ya tafi. Fa iza gasala wajhahu, idan ka wanke fuskanka, kharajatil khataya min wajhihi, to kuskuren da zunubin da ka gani da fuskanka ya tafi. Sharadi kar ka zauna a titi kana kallon matan banza ka ce lokacin alula yayi zaka yi alula. Dan ba a wayo Allah. Man shabba an shay'in shayyaba alaihi, ba a wayo wa Allah. Hatta takhruja min tahti ashfarihi, hatta fita wannan ruwan a ƙarshen ƙarshen ruwan ƙasan gemunsa da zai zubar. An gane? Yawa. Hatta takhruja min tahti ashfari ainihi, har ta fita wannan ruwan daga ƙasan abin da ya shafi mene gashin idanunsa, wannan ma duka da a wanke shi har ƙasan gemu. Fa iza gasala yadayhi, idan ya wanke hannunsa, kharajatil khataya, to dukkanin wani zunubi da yayi da hannu, min yadayhi, da hannunsa, Allah zai wanke masa, hatta takhruja min tahti azfarihi, har da ruwan da zai fita ƙarƙashin faccansa. Fa iza masaha bi ra'sihi, in ya shafi kayinsa, kharajatil khataya min ra'sihi, dukkanin zunubin da yayi da kayinsa zai fita, hatta takhruja min usnayhi, har ya fita ta kasan mene, ta ruwan kunnansa. Fa iza gasala rijlaihi, idan ya wanke han kafofinsa biyu, kharajatil khataya, dukkanin zunubin da yayi da mene, da kafansa, min rijlaihi, da kafansa guda biyu, da su fita wannan zunubin, hatta takhruja min tahti azfari rijlaihi, hatta yalla da kasan mene, wato ainihin faccensa, ruwan da ya fita a kasan faccen na ƙarshe shi ma zai fita da zunubinsa. Summa kana mashiyu ila almasjid, sanan lokacin da ya kama hanya ya tafi masallaci, wa salatuhu nafilatan lahu, yana tafiya hanya, lokacin da yake tafiya hanya ɗin nan kuma Allah har ya je masallaci, Allah na ƙara masa lada da kankare masa zunubinsa. Shine wa salatuhu nafilatan lahu, sallan da zai je yi ita ma ƙarin lada ne da kankaran zunubi a kansa. Qala Utayba, Utayba sai ya ce anis Sunabihi, yace daga Sunabihi, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Wannan hadisin Imam Ibn Majah ya rawaito shi. Saboda haka ya ƴan uwa, kaga dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. To irin wannan ta goma shin malam. Saboda haka mu kyautata alolan mu, shi yasa manzo Allah ya ce asbigil wudu, ku kyautata alolan ku. Asbigil wudu, ku kyautata alola. Yace wailul lil aqabi minan nar, azaba ya tabbata ga gabobin da ba a wanke su ba a sabanta su wajen alola. Saboda haka ya ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan mu. Sharadi na samun wannan lada shine kar ka yi bisa ganganci. Ka je ka yi zunubi kuma sannan ka zo kana tunanin cewa zaka zo ka yi mene? Zaka zo ka ƙara mene? Zaka zo ka yi alola. Idan ka yi alola kuma anan zaka samu mafita. A'a, Allah madaukakin sarki ba a masa wayo. Abin da ya kamata shine mene? Shine ka gyara, ka yi tsakaninka da Allah, sai Allah madaukakin sarki ya cika maka ladanka. An ji wannan?
Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya samu wanye lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala kan wannan babin zamu tsaya. In muka zo zamu tashi babul mashi alal imamati, babin da ne magana akan shafa akan rawani, shafa akan rawani. Insha Allah ta'ala mun tsaya kan hadisi na 104 kenan. Insha Allah ta'ala mun zo zamu tashi babi na 86, babi na 86, hadisi na 104, babi da dai magana kan shafa akan rawani. Allah ya datar da mu. Akwai mai tambaya? Na'am. Na'am, akwai mai tambaya? To, insha Allah ta'ala idan babu tambaya ina ga sai mu dakata haka. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izna bi izzatil islam wa akrimna bi karamatil islam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma ighfir li jami'i mawtal muslimin alladhina shahadu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa ulama'ina. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa ulama'ina. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma taqabbal a'malana. Allahumma taqabbal a'malana. Allahumma taqabbal a'malana. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma inna na'udzu bika min sharri kulli hasidin idha hasada, wa na'udzu bika min sharri kulli hakidin idha haqada, wa na'udzu bika min sharri kulli sahirin idha sahara, wa na'udzu bika min sharri kulli makirin idha makara. Allahumma a'izna bi izzatil islam wa akrimna bi karamatil islam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai wani.